Ya sake dawowa da mu a nan fadar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, domin tattaunawa da shi akan sha'anin tsaron ƙasarmu. Kamar yadda kuka sani, biyo bayan korar da muka yi wa Turawa da kuma irin matakan da aka ɗauka domin tabbatar ma ƙasarmu da cikakken 'yanci, har yanzu da sauran rina a kaba a cikin wannan ƙoƙari da muke yi. Mai girma shugaban ƙasa, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Gashi kamar yadda na bayyana, yanzu mun dawo a nan fada da tambayoyi da kuma waɗansu bayanai da muke so mu samu akan ina aka kwana, ina aka tashi dangance da sha'anin tsaron ƙasar mu Nijar, biyo bayan duk irin abubuwan da muka yi na gwagwarmaya tun ranar 26 ga watan Yuli na shekara 2023 kawo yanzu, korar Turawa da kuma sauran matakai da aka ɗauka na sha'anin tsaro da dai sauransu. Amma duk da haka, a cikin 'yan kwanakin nan muna ta ganin hare-hare na 'yan ta'adda nan da can, abin da ya soma ɗauka hankalin 'yan ƙasa. Me ke faruwa ne, ya mai girma shugaban ƙasa? Menene matsala, ko kuma wace irin makama ko matashi ya kamata a cikin wannan zance?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lalle lokaci zuwa lokaci ya kamata a tattauna don 'yan ƙasa su san mi ake ciki, mi kuma ake gayi bisa kai ga wannan gwagwarmaya. Ya kamata kuma lokaci zuwa lokaci mu tunatar da 'yan ƙasanmu Niger, don 'yan Niger da sun ka rasa rayukansu saboda ta'addanci wannan na sojan haya ƙasar Faransa da ke nan suna kashe ƙannansu da yannansu da uwayensu gaba ɗaya saboda Faransa ta cimma burinta. Su san da wannan aiki ba aiki ne ba mai ƙarshe. Mu yi 'yan ƙasa na Nijar da 'yan ƙasa na Confederation ɗinmu duka ta'aziyya, soja ne ko farar fulla ne, wanda sun ka rasa 'yan uwa. Mun fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi bakuncinsu. Allah ya ji kansu.
Amin, amin.
Mu yi ma sojanmu na ƙasanmu Niger da na ƙasashen Confederation ɗinmu jinjina bisa kai ga aikin da suke ga yi kullum na su kare ƙasanmu, na su kare ƙasashenmu, na su kare al'ummar ƙasanmu da al'ummar ƙasashenmu na Confederation. Jinjina ce ya kamata 'yan ƙasa duka su yi musu, kuma 'yan ƙasa duka su san da waɗannan da sun ka rigai mu don su kare mu suna da iyalu, suna da baya, a bar mancewa da baya su. Allah da ya karɓi aron ransu ya yi musu rahama, ya sa kwanciya hutawa ce. Shi a magana farko da zan farawa kan ba ka amsa bisa kai ga tambayar da ka yi. Wannan hali na fitina da tashin hankali da muke ciki, da mun san 'yan ƙasar Turai ne, 'yan milkin mallaka kenan, suna mara ma waɗanda ba su san manuwa ba wani lokaci, ko waɗanda abin duniya ne ya ja hankalinsu, abin duniya ne a gabansu. 'Yan ƙasar Turai waɗannan suna nan suna ba su abin duniya, ko suna juye musu lisahi, su ce musu ku ta yi jihadi ne kuke yi. Jihadi mu Nijar ba a kawo mana zancen jihadi.
Ko alama.
Tun da musulunci shekara 666 ya shigo ƙasanmu Nijar. Khalifa na shidda, sa'an nan musulunci ya shigo Nijar gaba da ƙasashen Larabawa da yawa. Yau cikin shekaru na addinin musulunci muna cewa muna 1446. To Nijar tana cikin musulunci Wajen shekara 1400 da sun ka wuce.
Na'am.
Kenan ba a gada muna addini, ba a ce muna yaƙin addini ne ake yi muna, ƙasar da mu kashi 95, wasu sun ce har da tara ma, duka musulmi ne.
musulmi Haka ne.
Musulmi na kashe musulmi ya ce Allahu kubar, alhamdulillah.
Ba shi ba.
Saboda Allah. Kenan mutane ne da wasa ne ake da hankalinsu, waɗanda manyansu in ka tai ka diba duk babu ɗan ƙasanmu ko babu 'yan ƙasashen ga namu.
Duk haya su ake.
Duk na haya ne, daga wasu ƙasashe sun ka zo.
Haka ne.
Masu ba su kuɗi, masu ba su horo, masu ba su makamai babu sunan. Ƙasashen Turai ne.
Na'am.
Faransa gaba. Faransa ƙasa ce da kullum cikin sheri take. Lokacin da duk kaga Faransa ta sa bakinta, to ba alheri ba ne, don haddasa cuta kawai ne. Su ci gaba da satar da suke yi muna, su yi ta kamar wadda sun ka saba. Ina baka ɗan tarihi kaɗan ka san abin da ke ga faruwa Niger. Cikin rahama Allah ne ma muke da mun ka kai yau shekara 2 kaɗan ababu cikin wannan abin.
Masha
Kuma nuhinsu da ƙarhin da suke tsammanin suna da shi bai ba su nasara bisa kai gare mu ba, tunda mu ba waɗanga da ake cewa 'yan ta'adda ba, sojan haya ne a gaba gamu. Ƙasashen ga na Turai su ne a gaba gamu. Me ba gare mu sun ka fara ba waɗannan ƙasashe na Turai. Kana ture shekara 1979, akwai wasu ɗalibai da sun ka kai hari watan Novamba na wannan shekarar cikin babban masallaci na Makka.
Nan Ka'aba.
Sun ka ɗauki 'yan ƙasa waɗanda sun tahi alhazai da sun ka tahi sallah shekarar nan 1979, waɗanda ba su gane 1979, 1979, watan Novamba, sun ɗauki mahazzata wajen 300 sun kai garkuwa da su.
Subhanallah.
Abin nan Faransa ita da wutar da duka ga ta tashi ita ta sa mata essence.
da hannun
Ita a ta farko tana da manufarta man.
Kwarai
Ta zo ta ce ma Saudi Arabia, a ina son in kama muku ku ga ƙarshen wannan abin. Saudi Arabia sun ka ce to cikin masallaci ne ake, addini bai yarda ba wanda ba musulmi ba ya shiga masallaci.
Harami.
Mu ne ke wasa da wannan, amma waɗanda sun ka sani sun san hakika ne bai kamata ba a shiga masallaci da takalma, bai kamata ba wanda ba addinin shi musulunci ba ne ya shiga masallaci.
Haka ne.
To ba man nan ne ba maharin da sun ka yarda su amince, sun san kumbiya kumbiya duka Faransa tana bayanta.
Haka ne.
Sun ka ce yanzu ƙasar da adda addini guda da mu ita za mu karɓa ta kama muna mu ga ƙarshen wannan garkuwa da an kai da alhazai. Sun ka amshi taimakon ƙasar da aka ce ma Pakistan. Pakistan ta kawo ƙwararrun sojawanta, wata guda an kai Ana fafata, mutum da sun ka mutu sun yi mutum 400.
ana fafata.
Wannan na farko ne. Wannan wuta ta mutu, Faransa ba ta cimma burinta ba, da ita da sarwa ƙasashe masu mara mata baya, sai sun ka kurna wata wuta 1980 zuwa 1986. Ina sun ka kurna ta? Can Afghanistan.
Afghanistan.
Kun san kwaɗar da an kai ta yi Afghanistan da 'yan ƙasar Afghanistan da 'yan ƙasar Rasha. To wannan duka akwai waɗanda annan masu laɓewa ga sabara su halbi barewa.
Haka ne.
Kai wani bi har hawan sabara ma suka yi su halbi barewa.
Ba laɓewa ba, ƙwarai.
Ba su ma laɓewa, suna nan tare da waɗannan 'yan ta'adda. Tunasowa na nike yi don mutane su gane da mu Nijar Cikin rahama Allah ne muke da wannan abun ya faru yau shekara 10 sha wani abu, kuma ƙasarmu tana nan tsaye.
Haka ne.
Wuta ta mutu Afghanistan, sun ka kurna ta Iraq.
ta Afghanistan. Subhanallah.
Su dai waɗannan mutanen gungunsu, kowa ya gani kashin da an kai, mutuwar da an kai Iraq. Wuta ta mutu Iraq, sun ka kawo ta Syrie. Kuma ba wani abu ba ne fa, duk ƙasashen ga in suna cikin tashin hankali, arzikinsu sai a samu a sata yadda ake so. 'Yan ƙasarsu a yi musu walaƙaici yadda ake so, a hana su kwanciyar hankali cikin ƙasarsu, a hana su hanyar hijira su je wata ƙasa su biɗi maɓuya. Syrie ba ta ƙare ba, ai kun ga sai kwanakin bayan ga cikin wagga shekara shi ma abin da ya faru, wanda an kai ma kirarin ɗan ta'adda, yau gashi shekaran jiya yana Faransa. Me wannan abin duka don su gwada ma mutanenmu da annan kamar waɗanga da a cikin Lac Tchad, sojawan hayarsu da waɗanda annan ɓangaren ga tare ne suke da manyansu. Paske su namu sun diba, sun sa cikin ƙwaƙwalwarsu waɗanga da a Syrie ko waɗanga da a Iraq su ne manyansu. Don shi an mahari da sun ka sa wuta Syrie da bata mutu ba, har yanzu ma bata mutu ba, tunda wanda an kai ma kirarin ɗan ta'adda, Amerika har bisa takarda biɗa an ka sa shi ko har da tukuici an ka ba da wanda ya samo shi. Yau gashi shine ke zuwa duk shugabannin nan har hannu yake yana gaisa da su. Sai a ce mun mu 'yan juyin miliki ne, mu da ba mu kashi kowa, ba mu kwaci kowa.
Haka.
Mu ne 'yan juyin miliki, waɗanda sun ka kashe da sun ka yi babu irin ɓannar da ba su yi. Yau su ne kake ganin ana tarbo. Sun ka ƙare Syrie, sun ka kurna wuta nan kusan mu Libye. Sun biɗi su kurna ta Algeria, Allah bai ba su nasara ba.
Haka ne.
Tunda kun san Algeria tun 1992 har ya kai 2006 suna cikin ta'addanci mai tsanani, wanda wani mouvement da aka ce ma Front Islamique du Salut shi ya yi shi, shi kuma yana da Groupe Islamique Armé da an ka fara. Abbas Madani da Omar Belhaj su sun kai wannan jagora. To Algeria ta yi gwagwarmaya, ba ta raida sun ka shigo mata ƙasarsu ba su munahikan nan. Shi yasa ta wahala, amma sai da ta ciyo kan Da ta ciyo kan shi 2006, 'yan kurakurai da sun kai sarwa su wajen 700 ake tsammanin zuwa 1000 sun ka gudano sun ka shigo Mali, Iforas.
Ta samu kanta.
To, inda aka ce ma yanzu Adrar des Iforas, nan sun ka shigo. Don can ba su ci nasara ba, sun ka tada wuta Libi. Su ne mutanen.
Duka dai su ne.
Su ne. Kun ga abin da ya faru Libi.
Kwarai kuwa.
Da Libi, waɗanda sun ka shigo Mali sun ka shigo bisa kai da an yi wani rijejeniya, an ce musu in sun saki wancan shugaban ƙasar Libi nan, ana ba su ƙasar kansu cikin Mali.
A yanka musu.
Eh, tarihi ne nike ga maimaitawa don mutane su gani ƙasashen ga da ni gai cikin wani hali suke yau. Ƙasashenmu waɗanga Nijar da Burkina da Mali cikin wani hali suke? Halin su guda ne.
Mu sai mu yi godiya ga
Su gane da akwai rahama Allah bisa kai ga la'amarinmu ko na ƙasashenmu da ya sa duk abin da ake kirari muna tsaye. Faransa wagga da magoya bayanta ita ce bata sauya ba, ita ce ta haddasa duk wannan fitina cikin ƙasashen duniya. Waɗanga kaɗan ne na ƙilgo, Na tsakuro cikin ta'aggazar da take gayi da waɗanda masu kama mata baya na taron Turai da Amerika.
tsakuro ba. Na'am.
Don mutanen su san waɗanda muke ga yaƙa ba ƙananan ƙasashe ba ne. In muna tsaye yau, rahama Allah ce.
Kwarai kuwa.
Ba dubaran mu ba ce. Allah ya kama mu sojawanmu sun yi tsayin daka, Allah ya sa musu son ƙasarsu, sun kummatu Sai dai su mutu, amma ba su bari a yi ma ƙasarsu milkin mallaka wanda an ka yi ma kakinninmu. Tunda kuna tune da wanda an ka yi ma kakinninmu.
Sosai, sosai, sosai.
Nan da Konni wajen cikin sati guda wajen 15,000 sun ka kashe.
Inna lillahi.
'Yan ƙasarmu Nijar na Konni da kewaye 15,000. Kowa ya san shi, Voulet-Chanoine. To shi ne wannan fitina da muke ciki, kuma wannan ƙoƙari da jajircewa al'ummar ƙasa da sojawan ƙasa sun ka ɗoka, sun ka kare ƙasanmu da kake gani har yau akwai hari da ake kai muna. Mai waɗannan harin su ma tsaro su an kai.
Na'am.
Tsari ne da Faransa da ma masu mara mata baya sun ka yi yahi shekara guda. Da mun ka zo, mun ka tunkure milki wannan da mun ka gane inda yake son ya kai ƙasanmu Nijar. Faransa, kwana biyu, mun zo 26 na watan Julai 2023, Faransa 28 na wannan shekara, na wannan wata, ta tara wani taro da aka yi na manyan runduna wanda aka ce ma Conseil de défense. Bisa kai ga Niger fa.
To.
Abu da ya faru Niger, Conseil de défense sun ka ce a ɗauki matakai. Waɗanga masu taurin kai da sun ka zo milkin ga Niger, ka a bari su yi ƙarshe. 'Yan Niger masu goya musu baya, a gwada musu kuskure ne, ka su goya musu baya. A yi duk wanda za a yi, a yi razanar da su ko?
A ba su tsoro.
A ba su tsoro, don ka su ci gaba da goyon baya wannan.
Haka.
Faransa sai ta tashi. Na taɓa gayin shi cikin wani tattauna da mun ka yi.
Muka yi a can baya.
Sai ta yi wata ƙungiya da suka ce ma Commandement pour l'Afrique. Wannan Commandement pour l'Afrique na gaye shi wancan lokacin, ita kamar ɓangare ne na kulawa da yadda za a tsara sojoji don a samu a cimma nuhi. Tunda CEDEAO inda an ka laɓe bayanta har ya kai an ka hauta ma, kai har an ka wuce gabanta an ka maida ta baya, ba ta cimma guri ba. CEDEAO ba ta iya cimma guri. Tunda CEDEAO shugabannin ƙasa ne ke ɗauka wannan sanka, 'yan ƙasa ba su yarda ba da abin da suke yi. Babu ɗan adam wanda zai raida a maida shi bawa yana ji yana gani. In dai ɗan adam ne, mai sunan ɗan adam, mai mutuncin ɗan adam, mai darajar ɗan adam, babu shi.
Bai yarda.
Shi yasa al'ummar ƙasashen nan ba ta yarda ba ta bi umarnin shugabanninsu na CEDEAO, ko Najeriya ne, ko Benin ne, ko Côte d'Ivoire ne, ko Senegal ne, sun yi ta borin su dai na iska, amma abin bai yi tasiri ba.
Na'am.
Faransa da ta ga wannan ba zai kai wata ba ga haƙonta ya cimma ruwa, sai ta yi wannan Commandement pour l'Afrique, wanda na gaye shi ƙasa 15. Da Faransa cikin ƙasa biyar take nan ƙasashenmu na Afirka. Sai yanzu sun ka sake tsari, tunda Amerika tana da AFRICOM, su ma sun ka sake tsari, sun ka yi Commandement pour l'Afrique. Yanzu daga ƙasa biyar da suke da ƙafa ciki wannan, sun ka maida shi cikin lissahinsu, a maida shi ƙasa 15.
Abin su hita su bar Afirka.
Abin da su hita jama'in Afirka waɗanda masu yarda dai, tunda kowa ya sani. Ina ce ma ina cikin gari biyar, amma ina son in hita gari biyar ɗin nan sai in mamaye kuma wasu gari 15. In dai kana da hankali, in na ce ma na hita, kai kana ce min, "Malam, ina ka hita?" Ka ƙara mamaya wasu 10 ka ƙara.
Ƙwarai kuwa.
To ka gani ko? Don wannan mutane sun gane da shi. Wannan shugaban na gaye shi, Pascal Yani ake ce mishi, wanda an ka ba wannan
kwangilar.
Kwangila, nauyin ya ga dubara da za a yi don a musguna ma Confédération ɗinmu ne kawai fa.
Shi ne aka ce ma Jean-Marie Bockel. Na gaye shi wancan lokaci. Jean-Marie Bockel ɗin nan shi ma ya ɗauki soja ƙwararri bui, su ma na gaye su. Yanzu wannan an ƙare da shi, sai sun ka koma sun kai wata ƙungiya. Cutar su ba ta da ƙariya. Wata ƙungiya da suka ce ma Cellule Sahel, kamar ƙungiyar Sahel kenan, ƙungiya mai kula da mu kawai.
Wancan an yi shi na Afirka gaba.
Na Afirka, commandement wancan na soja ne. Yanzu an ƙirƙiro wata kuma da aka ce ma Cellule Sahel de l'Élysée, kamar ta shugaban ƙasa, fada shugaban ƙasa.
A nan take.
Cellule Sahel ɗin nan, suwa da suwa ne an ka sa ciki? Waccan na gaya ma sojawa ne an ka ba wannan kwangila su je su yi lisahi abin da ya kamata a yi. Sun ka yi lisahi, sun ka kawo, sun ka kama Jean-Marie Bockel. Jean-Marie Bockel 23 na watan, mi aka ce mishi, Oktoba 2024 ya kai ma Emmanuel Macron ga abin da an ka tsara a ciwo kan waɗannan ƙyanƙin ji na ƙasashen Sahel. Yanzu sai an ka ce mai, to kai ka cika naka, amma ka je ka gaya ma ƙasashen Turai abokan tahiyanmu, tunda su ne ke mara muna baya, ga abin da nuhin da ke gare mu. Dan gobe in mun ce su kama muna, su kama muna. In mun ce mu ta yi Niger, su bi mu sai Niger. Mu maido ta dai cikin wannan zamanta na Bauta na milkin mallaka.
na bauta.
Sai sun kai sabuwa wagga da na gaya ma. Sabuwa wannan wadawa an ka sa ciki? Sai an ka sa ƙungiya wagga mai kula da harshen Turanci, wadda Yamai ne an ka ƙirƙira ta.
Ta
OIF, Organisation Internationale de la Francophonie. Akwai mutanen ta ciki, cikin wannan ƙungiyar.
Akwai
Akwai mutanen 'yan leƙon asiri na ƙasar Faransa wanda aka ce ma DGSE. Akwai mutanen wata ƙungiya ta ministère na harkar ƙasashen waje wanda aka ce Ministère français des Affaires étrangères. Akwai direction da aka ce ma direction géopolitique. Akwai mutanen ta ciki. Su ne ukun nan sun ka game kai, sun kai ƙungiya guda. Shugaban ƙungiyar wanda Macron ya ba wannan kwangilar cikin September na 2024 ana ce mishi Christophe Guilhou. Christophe Guilhou ɗin nan ya yi zama ambasada Cameroon. Daga ambasada Cameroon ya komo, ban san ina sun ka sashi ba, sai dai yanzu da sun ka bashi wannan, sai an ka naɗa mai kamar shi ne shugaban ra'ayin da duk ya dibi Sahel na ƙasar Faransa. Yanzu shi kuma sai ya ɗauki wani ya naɗa conseiller zuwa ga ƙasashen Afirka.
Shi zai ba da shawara.
Shawara.
Yadda za a yi da Afirka.
Ala duka su ne za su ba da shawara. Shi sunan shi Jeremy Robert ake ce mishi. Yanzu su ne waɗannan sun kai ƙungiya waɗannan. Duk wani abu da kake gani ana rubuta na ɓanna zuwa ga ƙasashen mu na Niger, su ne an ka ba wannan kwangilar. An ka ce musu kuma wagga kwangila ku cika ta, kuɗi inda kuɗi ne ke aiki, to kuna da kuɗi
bila adadi.
Bila adadi, babu iyaka. Nawa kun ka tambaya, nawa za a baku. Amma kuma ku kuma dole ne, dole ku ne sai kun yi abin da an ka baku umurnin ku yi. Shine abin da duk ya faru ƙasashen Sahel, ku ɓata shi. In hari guda an ka kai, ku ce an kai hari 100. Ku ce an kai hari nan, an kai hari nan, an kai hari nan. In ba a kai ma hari, Ku ƙirƙiro shi, ku ce an kai hari wuri kaza.
su ƙirƙiro shi.
Ku dibi shugabanninsu, kowane ku yi mishi balshe. To wanda Allah bai yi mai balshe ba, kai kana iya mai balshe? Wannan umarni an ka ba su. An ka ce alaƙar da a tsakankaninmu da wasu ƙasashe kama Rasha, kamar Turki, kamar Iran, kamar China, kamar Koriya ta Arewa, wannan alaƙa a gwado ta kullum bisa kai ga lalan Hanya. Kamar ba alaƙa ce ba ta imani, musguna ma mutane ne aka yi, ba a son mulkin demokarasiya, ta'addanci ne na 'yan kudeta, su ne an ka mara ma baya. Waɗannan ƙasashen ba su san darajar demokarasiya ba, ba su san darajar ɗan adam ba.
A dai ɓata dai.
A ɓata su. Banda wannan, duka abin da an na ƙarya shine kake gani yana nan yana faruwa.
Yana ta yawo yanar gizo.
Yana ta yawo yanar gizo, a haddasa shi, a shirya shi, a yi mai ado, a kai ma jama'a, tunda sun san da jama'a mu dibin suka yi, ba duka sun kai karatu ba. Komi an ka ce musu yarda za su yi. Su ne dibin da suke yi muna kenan.
Su ko san yau kai ya
Ba su ɗauke mu da mutane masu hankali ba, su ɗauke mu ma matsayin ɗan adam ba.
Subhana.
Balle mutane masu hankali.
Haka.
Kaji tsarin da sun kai bisa kai ga ta'addanci, sun ka sai kayan yaƙi, kuɗi da 'yan ta'adda, a ɗauko na wani waje a kawo wani waje don su yi ta kamuna hari. Duk abin da yake na arziki ne, inda Nijar za ta iya samun arziki, ko Mali za ta iya samun arziki, ko Burkina za ta iya samun arziki, shine mu kama misalin bututun mai. Mali gidan zinariya, Burkina gidan zinariya. Wannan abin an ka ce musu ku yi ta kai mishi hari.
Duk a ɓata su.
Duk inda gari yake, kak ku bari mutanen nan su kwana lahiya a can.
Haka ne.
Na san komi da ke faruwa can. Nigeria da mun ka kai ma wannan gudunmawa, sojanmu Allah ɗaya san iyakar nawa sun ka mutu cikin Nigeria. Duk yawan sojan da suke bugun gaba suna da yawan soji. Sojan Niger da sojan Chadi sun ka kai musu hari. Mutanen na nan da rai. Minister na tsaron ƙasa, General Mohamed Tumba, yana cikin waɗanda su da wani general na Chadi sun yi watanni cikin Najeriya. Wuri ma da sun ka karɓo ga hannun 'yan ta'adda, sun ka ce ma sojan Najeriya ku zo ku zamna, ƙiya sun kai. Damasak sun kai wata guda suna jiran sojan Najeriya su zo su amshi Damasak.
Bayan sun kore 'yan ta'addan su.
Bayan sun kore 'yan ta'adda. Tun Damasak sai da sun ka bullo har Malam Fatori.
Allahu akbar.
Kilo wajen 100 da wani abu.
Na'am.
Sojan Najeriya ba su zo ba. To mu mun kai gudunmawa wannan lokaci. Abin ya samu ya kwanta. Me abin ya kwanta? Saboda 'yan ƙasar Turai wannan ba su samu mashiga wannan lokacin. Mulkin Najeriya na wannan lokacin bai saka musu ragama kwata-kwata ba. Akwai sakin ragama, tunda suna shigowa suna ɓanna, suna haɗa kai, suna kama 'yan ta'adda, amma cikin hirgice ne suke shigowa, ba su samu sakin ragama ba.
Na'am, na'am.
Kamar ga yanzu, yanzu ana nan cikin tahiya sai AES, tunda Mali ta kori 'yan Faransa, Burkina ta kori 'yan Faransa, Niger mun ka kori 'yan Faransa, kowa ya sani.
Na'am.
Mun ka ce to mutanen ga in mun ce mu fuskance su ƙasa guda-guda, cuta muna za su yi. Mu taru mu gama ƙarhi da ƙarhe mu fuskance su. Mun san wannan lokacin ba su iya komi da mu sai abin da Allah yi.
Ƙwarai kuwa.
Mun ka gama ƙarhi mun ka yi wannan aka ce ma Alliance des États du Sahel. Kenan haɗin kan 'yan ƙasa Sahel. Wadda mun ka yi ta 16 ga watan September. Mun ka koma mun ka ƙara gaba. Mun ka ce kai yanzu ƙungiya guda ce ta ƙasashen Sahel wadda aka ce ma Confédération États du Sahel ko Confédération AES.
Aka ƙara mata ƙarfi.
An ka ƙara mata ƙarfi, mun ka ɗauki gimshiƙai waɗanda ya kamata mu ba su ƙarfi cikin tahiyan nan, kamar na tsaro, kamar na diplomasiya, kamar na ci gaban ƙasashen.
Tattalin arziki da zamantakewa.
Arziki da komi da komi.
Na'am.
Mun kai wannan. Kenan tahiyanmu tana ga ƙarfi. France ba su son mu cimma guri, tunda in mun cimma guri, arzikin da sun kai shekara 50 da wani abu, diba uranium ɗinmu, tun 1968 suke sata.
Sun ce muna kar ku yi kusa da uranium, mu kashe ku zai yi. Amma su suna kwasa su kai ƙasarsu su aji, su sarrafa shi, su yi wuta, suna saida ma ƙasashen Turai, suna arziki, mu muna talauciya, muna tsiyacewa. Wannan abin an kai tai muna.
Haka.
An ka zo zinariya, kai hatta da ruwa, ba ce an kai ruwan da kuke sha ma, taron Turai ke ba ku ruwa ba. Kuma sun sani minahici ne. Niger cikin duniya ita adda ruwa na ƙasa mahi yawa cikin duniya. Niger ita ta farko.
Mu ne lambuwan.
Amma sai ka ji an ce Niger ai ta nera ne, babu komi. Sun san abin da a ƙasa.
Ƙwarai kuwa.
Kawai sun yi mana ɗaukar dabbobi. Kaga wannan, in mun kai, me aka ce mishi, in mun cimma gurinmu, wannan su Faransa ya karye su. Har suke hito amma suna gai, suna cewa Macron wanga ƙaramin yaro na banza shine ya buɗe ma 'yan ƙasar Afirka ido, har ma yanzu gashi nan sun san ciwon arzikinsu, suna koranmu bisa kai ga arzikinsu. Kana ji?
Ƙwarai kuwa, sun gai.
To, da sun ka gayi wannan, kenan Faransa duk abin da za a yi, tun da taron Turai ya mara mata baya, sai ta cimma gurinta na ta komo Niger, ta komo Mali, ta komo Burkina, ko ta samu guda cikin waɗannan ƙasashen ya faɗu. Shi an maharin wannan abin duk da kake gani da an maido yaƙin yanzu ya hita daga can, tunda wajen tafkin Chadi Niger kawai ce. Amma nan ƙasashen ukun duka suna nan haɗe.
Sai aka zo magangama.
Sai aka zo magangamar ƙasashen. Yanzu nan ne an ka 'yan ta'adda, sojan haya aka ɗaukowa daga can cikin tafkin Chadi, ana kawo su nan cikin Burkina, cikin Mali, cikin Niger, suna yaƙi. An ka ɗauko wani gungu an ka kewayo da shi nan Benin, tunda ka san sojan Benin tun wani bugu da an kai musu na kwanakin baya wannan, ina ji 28 ne na watan ga da ya mutu, duk sun bar wannan.
Sun ka gudu,
sun bar ƙasar su kwata-kwata, duk sun koma Kandi. Sun koma Kandi, wai tsarin yaƙi.
Kenan wannan kwararon ya zan burta
Babu kowa. Sun ɗauko mutum 350 'yan ISWAP, sun kai su can sun aje. Yanzu ma da hankali ne za a yi bisa ƙasashen Confédération kawai, Niger, Mali, Burkina. Shi ne an ka ba su jirage waɗanga masu sakowa bombu wannan, an ka ba su makamai iri da iri, 28 har gwado su ma sun kai makamman da sarwa ne an ka ba su. Waɗannan makamman 'yan ƙasar Amerika sun ka ba su, sun ka ba waɗanga da annan. 'Yan ƙasar Faransa sun ka ba wasu da wata makwabciyar ƙasa mu can udun Libi, san sun ka kai wasu 'yan ta'adda sun ka sa. Yanzu sun kai, ina ji, mutum 250. Zuwan farko January sun ka kai su, 25 ga wata na January 2025 sun ka kai 150, sun ka koma sun ka tura 50. Yanzu ina ji kwanakin bayan nan cikin wannan wata na Avril sun koma sun tura 50. Duka 'yan Boko Haram da Faransa ta kai can ta aji. Ku yi ta kai ma Nijar hari. Shi amma harin da kake gani nan yanzu kallo ya koma sama ne. Kenan kallo ya komo yamma, tunda milkin mallaka, ƙasashen milkin mallaka wannan ne gurinsu, su kare da ƙasashenmu ko ƙasashe uku wanga. Shi an ne maharin da kake gani kama duka abin tashin hankali da fitina duka sun komo nan.
A dai hana ma AES ta tashi.
Ta AES ba ta tashi, tunda su gayin su in AES ta tashi, wasu ƙasashe idon su budewa zai yi.
Koyi za su yi da su.
Kamar yanzu a ce Tinubu na Najeriya mai ɗari-ɗari wanda ke son mandat na biyu, shi ga dibin shi Faransa ke bashi. Yadda in ya ga mun hita kenan, In dai ya san da shi da ƴan ƙasar shi ba su yi zama alheri ba, ya san da shi da mandat na biyu sai dai tashin kiyoma.
sai ce ba a barin shi.
Kenan dole ya kama Faransa gigigi, duk abin da ta tambaye shi ya yi, dan dai ya samu wa'adi na biyu wannan. Shi a wanda kake gani nan Benin, shi a wanda kake gani nan Cote d'Ivoire. Duka wa'adi ne. Na gaye shi tun fari, sun hito sun yi ca, sun ce wanga mutum ƙarya yake yi muna. Macron da ya hito ya yi magana, ba wanda ya ce ƙit. Don ka san su waɗannan mutanen yadda suke. Kaga maharin da ake tsammani, ake gani kamar nan ne duka fitina ta komo. Akwai lauje cikin naɗi.
Haka ne. To, mai girma shugaban ƙasa, a dangance da dai wannan magangama uku ɗin na ƙasashen Sahel, Mali da Burkina da kuma Niger. A kwanan baya a watan Janairu, a wata tattaunawa da aka yi a gidan rediyo da talabijin na ƙasa Télé Sahel, ministan tsaron ƙasa ya yi bayanin cewa akwai wata runduna da kuke ga shirya ko kuka shirya tsakankanin ƙasashen guda uku saboda murƙushe wannan matsala ta ta'addanci. Ina aka kwana game da ita wannan runduna? Akwai ta, ta fara aiki ko kuma ya ake ciki?
Wannan runduna tun yaushe da ta fara aiki. Runduna ce daban da wagga ta CEDEAO da kake jin ana cewa mun gama runduna ta jira. Runduna ta jira.
Na'am.
Wagga runduna daban take da ita. Wagga runduna tun yana tsakankanin ƙasashe Niger da Burkina, muna haɗa ƙarhi da ƙarhe, muna kokowa da ta'addancin ga da ƙasar Faransa da ƙasashen Turai sun ka kawo muna. Tunda ba ra'ayin 'yan ƙasarmu ba ne. Na gaya ma in jihadi ne ba a yi muna zancen Addini ko?
ba shi ba. Ƙwarai kuwa.
Wannan duka ƙirƙirarsu ne. Kenan mun gama ƙarhi da ƙarhe mun kai wannan runduna. Mu ba mu yi shekara 2 ba tare bisa kai ga AES, amma wannan runduna har ta fara aiki. Yau muna bisa opération, kamar tsarin da ake yi a je a yaƙi 'yan ta'adda, 'yan ta'adda na haya waɗanga. Muna bisa hari na uku da mun kai mu ƙasashe wannan bisa kai ga wannan runduna tamu. Kenan ba ɗaya ba ce da waccan ta ECOWAS da ta yi shekara 32 ko
tana madakata.
Ko kusu ba ta kama ba har yanzu.
Har yanzu.
Ka taba ganin su sun je wata ƙasa sun kai ma wata ƙasa? Najeriya mai kwaramniya wannan sun taba kai mata taimako?
Ko so ɗaya.
Wace ƙasa ta ji sun kai ma taimako? Babu. Babu.
Runduna ma a takarda na take.
Runduna ga takarda ce, kullum suna nan tsaye.
Na'am.
Don ku shine mu wannan gaskiya ne, runduna mun san da babu mai yi muna aikin da za mu hidda kanmu da halin bauta da halin ƙasƙanci in ba mu mun ka tsaya da kanmu ba, da mu da 'yan ƙasa duka tare da sojawansu su mara musu baya mu hita cikin wannan ƙasƙanci.
Insha Allah.
Mu hana Faransa da sarwarsu su komo su yi muna milkin mallaka.
Ƙwarai kuwa.
Mun san da wannan hakan ne. Kenan dole ne mu gama kanmu, mu gama ƙarhi da ƙarhi da ƙarhe don mu hita.
Na'am. A cikin wannan ƙoƙari na a gama ƙarhi da ƙarhe na tsakanin ƙasashen AES, muna a Nijar a keɓance akwai mu da matsaloli waɗanda a tattaunawar da muka yi a can baya kuka taɓo su, na irin makircin da ƙasashe makwabta su Najeriya da Benin suka yi mana. Duk da cewa kamar yadda kuka ce, mu in sun ka shiga matsala sai mu sheƙa mu tallafa musu. Amma mu koma bayan haka, mu kuma idan su abin su zo su taimaka muna, sai da su ake ƙulla makirci a zo a cuta muna. Ina aka kwana game da duk ire-iren makirce-makircen da suka yi, kuma waɗanne irin matakai mu na Nijar muka ɗauka akan waɗannan mugun nuhi nasu?
To alhamdulillah, ka san da mun ka hito mun kai wannan bayani, ca sun kai gare mu. Saboda Allah, menene unhwanin da zan samu in yi ma Nijeriya ƙazahi, in yi ma shugabannin Nijeriya ƙazahi? Wani unhwani zan samu?
Wallahi babu shi.
Ni musulmi ne, na san akwai Allah.
Ƙwarai.
Kenan ba ni yarda in yi ma wata ƙasa ƙazahi, tunda na san akwai sakamako.
Ƙwarai.
Na hito na gaye shi ne don 'yan Najeriya su san da ana son a cuta musu, su tashi da kwana, su tashi da kwana, su tashi da kwana. Na ga 'yan Najeriya da yawa waɗanda hankalinsu bai kawo ba, sun tashi sun yi ta ce, a wannan general na soja ya yi muna ƙarya, ya yi muna ƙazahi. Menene unhwani na in yi ma Najeriya ƙazahi? Ni da na san ni da kaina na yi yaƙi don mu raba Najeriya da ta'addanci. Na san da 'yan ƙasa mu Da dama sun ka mutu soji bisa kai kama ma Nigeria don Nigeria ta samu sauƙi bisa kai wannan halin da Boko Haram ya so ya sata. 'Yan Nijar da 'yan Chadi tare sun kai wajen wata nawa cikin Borno. Ni da kaina da ke yi ma zance, na yi wata 3 wani gari da aka ce ma Baga can cikin Borno. To, menene unhwanin da zan samu in yi ma Najeriya ƙasa yi? Abin da na gayi, kamata ya yi su je su yi lissahi, su yi bincike. Akwai hanyoyin bincike a gani zancen ga da na gayi haka ne ko ba haka ba ne. Mai mun san da ba su yin shi, tun da zance ne, tabbataccen zance ne, kuma zance ne akwai maharin shi, shine ikon Najeriya akwai buƙatar shi. Buƙata wannan in ba kwanta mana Faransa ya yi ba, ba zai samu wannan buƙatar tashi ta cika ba.
Na'am.
Duk da na hito na yi zance wannan, ba su bari ba. Cikin Desamba akwai wani, Desamba wagga da ta wuce, akwai wani mataimakin wani wanda aka ce ma Muhammad Muhammad, shugaban wanda ya zamo maimakon Abubakar Rufa'i, wannan na leƙon sirri duka na Najeriya shike. To, akwai wani mataimakin shi da aka ce ma Shehu Barde. Cikin ofis ɗin shi an yi shawara. Shawarar ga kuma da 'yan Faransa ne da 'yan Amerika bui, an ka ce 'yan sayayya ne, Allahumma alam, da su 'yan ƙasar Najeriya da 'yan ƙasar Niger waɗanga da sun ka tsere tun 26 nan, sun ka tahi can wajen su nan, sun ka taru an kai shawara. Shawarar nan an yi ta tun ƙarhe 10:30 har ƙarhe 4 na maraice. Duka mi yadda za a yi a cuta ma Niger, makaman da ya kamata a saye da forforin ne da komi da ya kamata dai a bakin ta'adda. Wannan a Nigeria ya faru. Kenan maganar da mun kai ba su ɗauke ta ba.
Na'am.
Kashedin da mun kai ba su ɗauke shi ba. 25 na wata na January wagga shekara an yi taro, gagarumin taro, Abuja, babban birnin Najeriya. 'Yan ta'adda na gungu biyu wannan, helicopter huɗu sun ka je sun ka ɗauko su sun ka kasu wajen taron Abuja.
To.
Abuja, 'yan Najeriya da sun ka halarci wannan taron akwai sanatoci, akwai ministrori da 'yan ƙasashen Afirka ta Yamma kama Benin, kama Cote d'Ivoire da sauran ƙasashe, kowa ya aika Wakilin shi, kuma matsayi ƙarami shine na minista.
Na'am. wakilin shi.
Sun ka je sun kai wannan taro.
Na'am.
Niger ɗin ga da ke tsaye har yau, mi ke ga faruwa da ba mu samu mun ka kare da ita? Sun mance da ƙarfin Allah, sun mance da Allah ke komi. Sun kai wannan taro, sun ka ce to a tahi yanzu a ɗauki kwana 10 kuma a komo, tunda an ɗauki wasu matakai da za a yi. An ka ɗauki kwana 10 an ka komo. Wannan taron kama abin da ya shahi kuɗi yadda za a aika ma 'yan ta'adda wannan kuɗi, in ba su kai miliyar 1 ba, Croix Rouge ta Niger ita cikin asusunta za a turo shi in dai bai kai miliyar. Amma in ya yi miliyar zuwa miliyar 2, 3, 4, 5 ko nawa ne, ko asusun Croix Rouge na Benin ko na Cote d'Ivoire, su.
can za a tura
Can za a tura su, su za su dubara da za su kai ma 'yan ta'adda. Ba kullum kana ganin su ba tsakankanin Najeriya da Cote d'Ivoire, waɗanga namu da sun kai gudu.
Haka ne.
Duka zubin guda ne.
Haka ne.
In kuɗi ba na sefa ba ne, waɗanga kuɗi da nake ma zance na sefa.
Amurka ko euro.
In na Amerika ne, dola ko euro, su Najeriya za a tura su asusun Croix Rouge ta Najeriya.
To.
Shi ya tsarin da an kai 25 na watan January na 2025. Yanzu da an ka komo aji na biyu kuma na wannan shekarar, February, kwana 3, yanzu nan wurin sai an ka ce to yanzu fa mutanen nan mun ga kuna yi musu sakaci. Wannan Menene aka ce matakai da mun ka ɗauka na tura kuɗi wannan? Shugaban OIF ya ce shi ya amince, duka na Afirka, ya ce ya amince waɗannan kuɗin in dai an turo duka 'yan ta'adda za su samu su. Akwai waɗanda sun ka ce su in dai ba Nijar ba ne ba su so. Su an ka ce to ba ku samu abin da ya yi miliyar 1. Waɗancan ana iya aika musu ko ta hanyar Cote d'Ivoire ko ta hanyar Benin ko ta hanyar Najeriya in dola ne ko euro. Da an kai wannan mun ka jiya wadda aka ce ma Croix Rouge, ban san sunanta ga Hausa ba.
Da
Kamar ƙungiyar agaji da ce ko?
Ƙungiyar agaji ce.
Ko Red Cross su suke ce mata ga Ingilishi.
Ingilishi.
Mun ka jiya sun tahi taro wannan sun ba da haɗin kai. Mun ka ce mutanen ga to muna nan da kunama cikin baki, ashe ba mu sani ba. Su naɗe kayansu. 4 ga wata sai mun ka ce musu su bar muna ƙasanmu.
Su 'yan Croix Rouge ɗin.
'Yan Croix Rouge. 4 ga wata na February ai sun bar Niger. Sun san abin da sun kai. Ba ta ga tahiyarsu ba ta yi magana ba.
Ba su ma yi gardama ba.
Babu gardama. Tunda akwai wani lalan nuhi da mun ka tardo, ashe an daɗe ana yi da su. 'Yan ta'adda masu gumagumai ga jiki. So uku suna gayyato su suna zuwa Yamai.
Waɗanda ke ƙuna baƙin wake.
Ƙuna baƙin wake so uku. Na farko 2 ga watan Jun sun ka zo na 2024. Na biyu cikin Julai. Ko da mun kai sallar cikar shekara wannan, suna cikin masaukin baƙi na Red Cross na Niger.
Na Croix Rouge.
Nan Yamai.
Nan Yamai.
Da an ka gwado ni tele, tun da kasan ana gwado haka, sai sun ka ce kun ga mutunan ga, shine muke son ku kare muna da shi, tun da shine ke son ya kore mu. To kan ya kore mu, Ku gama da shi.
ku gama da shi.
Wannan cikin July. Sun ka koma, sun ka komo cikin Août. Cikin Août, August. Sun ka komo cikin Ana ta lalaben sa'a, Allah bai ba da sa'a ba, kuma Allah ba zai ba da sa'a ba, tunda ya san minahici ne.
Ana ta dai lalaben sa'a. Ƙwarai kuwa.
Zo wadda sun kai ta July wannan, har wasiƙa muna da ita, wadda sun ka rubuta sun ka aika ma shugaban 'yan ta'adda na ISWAP. Muna da ita da Larabci da wadda an ka fassara. Wanda ya sa hannu bisa kai gare ta ana ce mai Christophe Foge. Ku je ku diba ku gani in Christophe Foge akwai shi nan Niger lokacin da mun ka kore su ko in babu shi. Za a sani zancen in tatsuniya ne ko gaskiya ne muke gagai.
Insha Allah.
Kaji kumbiya kumbiyar da ake yi ana gama da ƙasashe waɗannan kamar su Najeriya ko Benin dan dai a cuta muna.
Da kuma
waɗannan kaɗan ne. Kaɗan ne da wasu ƙasashe kaɗan ne cikin, tunda lokaci ne ba iya a gaye shi, tunda kaga ga Turanci mun ɗauki lokaci. Dan ban so mu ɗauki dogon lokaci shi ke sa ina ɗan kacewa.
Haka ne.
Amma sakamako ne ga su abu ne da gobe ma in mutum ya so ya zo sai a gwada mishi.
Na'am.
Babu gardama bisa kai ga wannan.
A daidai wannan gabar, mai girma shugaban ƙasa, abin da ma wani lokaci kuma ke ɗan ɗauka hankalin 'yan ƙasa 'yan Nijar shine duk da cewa gashi yau mun tabbata Najeriya tana muna zagon ƙasa, Benin tana muna zagon ƙasa, amma sai muka ga wajen hulɗar da take tsakaninmu da waɗannan ƙasashe biyu kaman ana nuna wani bambanci bambanci. Can wajen iyaka da Benin iyaka tana ruhe ba a buɗa ba, nan Najeriya kuma iyaka tana buɗe, ana ma hulɗa wani lokaci. Har ma ministan su na harkokin waje ya taɓa zauwa nan ga har ya sabar da baki ya ce komi da komi da tsakanin Nijar da Najeriya ya koma daidai. Wai ya ne wannan lamari shike, mu kanmu ya ɗarme?
To, kanku ya ɗarme dan ku kun so ku ɗarme kanku.
Na'am.
Ai abu ne zahiri ne, ba ɓoye yake ba. Babu wani bambanci.
Na'am.
Wadda kaga kangi bisa kai ga iyaka Benin wannan, kangi guda ne bisa kai ga iyaka Najeriya.
Najeriya.
Su shugabannin Najeriya wayo ne sun kahi na ƙasar Benin. Bayan sun hito ga hili sun ce an buɗe iyaka, sai sun ka rubuta umurni sun ka aika ma jami'an tsaro kar komi ya shigo Nijar.
To. A da 'yan ƙasa.
Da 'yan ƙasa man.
Na'am.
Na ce ma mutane ne da sun riga sun shiga aljihun Faransa, waɗanga ma'ikanta dai. Ban ce ma wasu ba. Babu abin da za su iya yi da ba Faransa ce ta ba su umurni ba.
Haka ne.
Da su da Benin Duka mun bugu guda mun kai musu. Shugabannin Najeriya na wanga lokaci da shugabannin Benin na wanga lokaci, babu wani bambanci gare mu. Tunda mun san duk hassada da suke nan suna ƙulla muna. Ka taɓa ganin Tinubu ya tai wani wuri da ba Faransa ba? To, ka san abin da a tsakankanin Faransa da mu ko?
Ƙwarai.
To, saboda Allah ya kai sai an yi ma mutum bayani. Shi da kanshi Patrice Talon so nawa yana zuwa Faransa? Wata duk sai ya tafi.
Ƙwarai.
Waɗannan mutane ba ta yiwuwa ne magana baki. Gashi Allah ya ba mu sani, mun san abin da suke ga ƙulla muna. Mu raida wauta ta kai mu, mu yarda musu dan an yi magana baki. Mu muna da hujjoji ga su. Inda da gaske suke, hujjoji ne za a gamawa. In mun gayi, ashe a yi bincike. Za mu gaya musu rana kaza, wuri kaza ga abin da an kai. Rana kaza ga wuri kaza abin da an kai. Kuɗin da kun ka ba da, kai wane ka ba da kaza, wane kai ka ba da kaza. Duk a taimaka ma 'yan ta'adda ko 'yan sojan haya da ba ma na ƙasar ku ba, tunda suna gallaza ma 'yan ƙasar ku, suna gallaza ma 'yan ƙasar mu, suna gallaza ma 'yan ƙasar Benin, suna gallaza ma 'yan ƙasashen ga duka na Confédération.
Haka ne.
Kuma sane da ku ake gallaza ma al'ummar ku, ku ce ma Allah mu.
Wallahi.
Mu ba mu yi ma kowa ƙazahi.
Insha Allah.
Ba mu yi ma kowa ƙazahi. Benin kana tune da ambasada ɗinsu, jakada ƙasan Benin da annan, ya tahi Gaya. Ya ce mutane su roƙi juna gafara tunda an yi kuskure.
Eh, haka.
Ta isa an ka sa ya ƙetara ba, amma bari ya komo Yamai ba. Ban san ya giya sun ka jeho mishi, sun ka ɗarme shi, sun ka ja shi bisa ruwa, sun ka kai shi. Bai komo ba fa, daga can yana har yanzu.
Aka hidda shi.
Sun hidda shi. Dan ya ce a roƙi gafara. To, kai wanda ya ce a roƙi juna gafara.
Mi Allah shi ma wai?
A'a, to, su sun san laihin shi. Kaga an hidda shi. To kai kana reda mutunan nan wanda ya hidda shi ya ce ma a zo a yi zaman aminci, kai dan hankalinka baya cike ka reda ka ce akwai aminci.
Abin ba Babu ko kaɗan.
Babu aminci cikin wannan. Babu wani bambanci da muke gayi. Mu ƙasanmu mun ka ɗoka ma alƙawali. 'Yan ƙasanmu mun ka ɗoka ma alƙawali. Mun ce radda mun ka ci amanar ƙasanmu da 'yan ƙasanmu, Allah ya yi musu sakamako.
Shi kenan.
Mun san abin da ka ji wani yana gayi, ya yi ta gayi. Mu Allah mun ka ce, tunda mun tabbata da Allah ne ke yi ba mutum ba. Kenan ba ta yiwuwa ka ji mu kuma mun shiga wani zance da ba tabbas ba ne, tunda mun san kowa sai an yi mai sakamako.
Insha Allah.
Kowa sai ya yi sakamakon abin da ya gayi.
Ƙwarai kuwa.
To.
Ƙwarai kuwa. Kenan mai girma shugaban ƙasa, tunda mun riga mun fahimci cewa dai duk wannan maƙarƙashiyar da ake yi da hannun Faransa, ko ita ce ma uwa ummul aba'isa duk wannan makirce-makircen da ake ta ƙulla muna. A nan abin da nake so in gani, tambayoyi ne guda uku, amma zan je da ɗaya ɗaya saboda mutane su fahimta. Menene yasa ita Faransa ta nace dole dole sai ta sake dawowa, duk da al'ummar Nijar da magabatanta kowa ya hito ya ce dai ba mu son ta, ba mu buƙatar ta kwata-kwata? Sun tafi kuma me yasa dole dole sai sun dawo?
To wannan nacewa yana da tushe.
Na'am.
Tun cikin tarihi. Kaga Faransa, babban sojan da suke bugun ƙirji da shi shine Napoleon. Napoleon wanga, ƙasashen Haiti. Haiti ka san 'yan Afirka ne.
Ai, Afirka ne.
Da wani lokaci an ka kai can cikin mawuyacin hali. Napoleon wannan da an ka ba su inci, ya ce ina baƙin mutum da inci.
Bai kamata ba.
Ya ce baƙin mutum bauta ya sani, a maida su cikin bautan nan. Kai ya ji an ce an ba su inci. Bai tsaya da nan ba. Ya cika jirage na yaƙi da sojawa, ya tayi ya kai ma Haiti ya yaƙi.
Na'am.
Wannan an yi shi 1796. Allah yana tare da mai gaskiya. Da sun ka kai hari wannan da dubayen sojojinsu da jiragen ruwansu da ƙarhinsu duka da suke tsammani. Haiti wannan da yalla sanduna ne ma ga sarwa, sarwa ma duwatsu ne suke jefa musu. Allah ya ba su nasara.
Na'am.
Haiti duka ta kashe. Waɗanda ba ta kashe ba ta kama su. Me aka ce musu?
Prisonnier. Oh, ta yi 'yan kaso da su.
Ta sa su kaso.
Oh, ta kama su kamar 'yan kaso, tun da an yi yaƙi, ai ana kama bautar da sun kaso su kai mata, yanzu sai ta komo da su. Tunda su ne Haiti ta kama, baƙaƙen fata da suke cewa ba su san ba, bai cancanta ba a ba su incin kai. Wannan Napoleon kuma shine fa Turai ke, Faransa ke bugun ƙirji da shi.
Shine sarkin da ake ji da shi.
babban Oh, da ake ji. Kaga wannan, bisa bisa wannan abu ne da ya zan musu cikin kwakwalwarsu ne, baƙin mutum ba su ba shi daraja ba jiya, ba su ba shi daraja ba yau, ba za su ba shi daraja ba gobe. In ba shi ya tashi daraja kuma wani bai baka ita.
Abin cikin jinin su.
Kai ke ba kanka daraja, cikin jinin su yake. Amma mu ma akwai sakacinmu. Wata taɓa ganin wani ya baka daraja? Daraja kai ke ba kanka daraja.
Kwarai kuwa.
A baka daraja.
Kwarai kuwa.
In ka kaskanta kanka, dole a kaskanta.
Shikenan.
Sarkozy, shugaban ƙasar Faransa, ya tashi ya tahi Senegal. Babbar jami'a wadda wanda ya yi ta kowa ya san shi, ƙwararre ne, shine an ka ba sunan wannan jami'a Cheikh Anta Diop. Sarkozy mi ya ce? Kai da baka san ma inda ka hito. Ya ce matsalar Afirka ba ta shiga cikin tarihi ba.
To, babban magana.
Babban magana. Kenan shi tarihi ma bai san ba menene a tarihi. Tarihi akwai inda babu Afirka?
Ba zai yi ba.
Afirka ita a tushen tarihin duniya.
Ɗungurungum ba.
Kakin nan, kakin nan su sa'ad da suke zuwa biɗa ilimi wajen masanan Fir'auna.
Mutanen Masar.
Misira.
Misira.
Fiye da shekara 7,000 ina ji. Can suke zuwa duka suna biɗa ilimi.
Na'am.
Ilimi iri-iri. Akwai shi nan, abin da sun ka bari har yanzu yana Ya zan mamaki waɗannan abin ga gidajen duci da sun kai wannan.
Tarihi na. Wannan dalar dutse wannan.
Dalar duci da ba a san yaya sun kai sun ka ɗaga su sun ka Tunda guda ya kai ton 10 ko ton 20.
Har yanzu an
To ya ɗan adam zai iya ɗaga shi?
Har yanzu ana
In ba mai basira ba, wanda Allah ya ba basira.
Kwarai kuwa.
Har yanzu babu wanda ya yi irin shi. Wannan shi Cheikh Anta Diop ɗin nan, karatun da ya yi bisa kai ga wannan tarihi.
Ilimin tarihin nan ba.
Ya gwadi wannan tarihi na Misira baƙaƙen fata ne. Nasaru cikin kumbiya su in sun gini, tunda tone gawaye sun kai ta yi, tunda sun san an sa arziki, sun kai ta tone gawaye. In sun tar da kamar an yi zane ga bango, tunda babbaku ne, zane baki ne suke.
Kwarai kuwa.
Ba su buɗe shi. Nasaru ƴan ƙasar Faransa da ƴan ƙasar Ingila, sai sun sake mai zane, sai a maida shi fari ko a maida shi wani ja.
Ingila da
A mai dai alaƙa da baƙin mutum, tunda baƙin mutum an ce bai isa ba.
Bai isa ya shiga tarihi ba.
To cikin wannan babban gidan tarihi Sarkozy ya ce matsala ɗan Senegal, Cheikh Anta Diop ya ce musu matsalar ku, ba ku shiga cikin tarihi ba, ba ku da tarihi.
Kenan ba a san da baƙin mutum.
Baƙin mutum.
A labarin duniya sam shi ba kowa ne.
Shi ba komi ba ne.
Inna lillahi.
Sarkozy ya yi shi. Banda shi, Emmanuel Macron wanga dai da kake gani mai gyaɗin kai.
Eh, shi dai mai Na.
Ya tafi Belgique, Bruxelles, taron ƙungiyar Turai. Wani ya ce mai abin da kuke yi da ƙasar Niger ya zama jayayya. A samu mahita.
A je a sasanta.
Sai ya ce ma mutumin, kai, ruhe min bakinka. Niger tamu ce. Muke milkin Niger. Abinda mun ka so ake yi Niger. Ba mu ba wata ƙasa izini ba ta sa bakinta cikin sha'aninmu in dai ya fuskanci ƙasar Niger. A ina tsakankaninsu da Niger. Tsakankaninsu da bayinsu kam.
Da bayinsu.
Tsakankaninsu da bayinsu wani bai kamata ba ya sa baki.
Na'am.
Dibin da suke muna kenan fa.
Inna lillahi.
Kana gane da haka nan ne. Disamba 12, 2023. Akwai wani ɗan ƙasar Faransa da ya hito ya gayi zance da za ka ganin dibin da suke yi muna ne dukansu tun Napoleon har yanzu. Ya ce ɗan ƙaramin yaro wanga mara ilmi Macron shi ne ya sa idon 'yan Afirka ya buɗe. Kana ji wa?
Mara ilimi ne ya sa idonmu mu 'yan Afirka sun ka buɗe. In mun bari ƙasashen nan sun cimma burinsu na incin kai, kenan wadatanmu, arzikinmu da bayinmu duk kubce muna za su yi.
To.
Ɗiyanmu sai sun wahala. Tunda yanzu 'yan ƙasashen nan bayinmu, koloni, su ne ke zuwa wajenmu suna lasa.
Cin rani ba.
Suna lasa.
Lasa.
Oh, abin da mun ka yada bisa shara. Yace in mun bari sun ka samu incin kansu, wannan abin sauya zai yi. Kenan ɗiyanmu da jikokinmu su ne za su koma zuwa Afirka su samu abin da za su ci bisa shara.
Kogo ya juye da mujiya.
Yace ƙasashen taron Turai duka ya kamata su gama kai don wannan abin ka a bari ya faru.
Na'am.
Ya ce da Niger da Mali da Burkina, in guda ta ci nasara, ko ƙasashen nan sun ka ci nasara cikin wannan tahiyar tasu, wannan tahiya ta incin kai da suke da burin cikawa, sarwar ƙasashe biya za su In sun bi, mu kuma taɓewa za mu yi.
yi.
Kenan mu yarda, kan mu yarda wannan abin ya faru. Mu samu guda cikinsu mu kashe. In mun kashe guda cikinsu, sarwa duka biya za su yi.
Sai su ji tsoro.
Haka ya ce. Wannan shi ya gaye shi. Don in gaya ma abin da a cikin kwakwalwar Faransa. Kenan wannan naci kai ne ke ganin kamar naci ne suke yi. Su daidai ne gare su. Bawanka ne, abin da ka so kake yi da shi. Bawanka bai da arzikin kanshi, arzikin bawanka arzikinka ne. Tunda bawan ma naka ne.
Haka.
To haka dibin da suke Shine wannan abu na farko na nace wasu.
nasu lissahi ke.
Nace wasu ta biyu shine arzikin da ke gare mu. Sun san banza garaɓasa suke ta kwasa shi.
Ƙwarai kuwa.
Yau wajen shekara 100. Shekara 100 tun shigo wasu zoke yanzu. Shekara 100 da wani abu.
Na'am.
Suna nan suna kwasa arziki. Kai ya kai ma dibi hanyoyin da an ka sa kakinninmu da bulala da mi da mine ne, hanyoyi wanga da sun kai. Gini wanga da sun kai. Da mun ka ce an ba mu incin kai, Faransa rubutawa ta yi rijejeniya. Ta ce duk kuɗin nan sai mun biya su. Kana ji?
To.
Eh.
Aikin da mu muka yi.
Aikin da mun kai ko an ka sa mun kai.
An ka sa mun kai.
Wanda abu da bulala da sanda ake biye da kai.
Kuma za ce sai ka biya.
Mutanen da an ka kashe Allah ɗaya san iyaka su. Kuma an ka ce wannan sai mun biya shi. Ba a san adadin nawa za a biya. Ita Haiti an gaya mata nawa za ta biya, ta biya. Mu ba a san adadi. Muna nan cikin biya har yanzu. Sai da mun ka zo. Ai kun yi ga kwanaki da mun ka ce wani Duka mun ka tattono su, mun ka twale.
waɗanga takardu aka tattono su.
Mun ka sa musu wuta. Ba mu ma bari sun ka tai da cikin iska. Wuta mun ka sa mun ka ƙone su.
Ƙwarai kuwa.
Mun ka ce mun hita cikin wannan bautar.
Insha Allah.
To kaga shi ne muke ciki. Kenan arzikinmu nasu ne. Shi an maharin nacewa wannan. In arzikinmu ya kubce musu, su sun san wanda sun ka gai ne, sai sun koma wajenmu biɗa na ci.
abinci
Na uku, wannan ƙungiya da mun kai, kamar wanda sun ka gai ne, sun ka ce ka a bari ta yi tasiri. Tunda in ta yi tasiri, wasu biya za su yi.
Sauran 'yan ƙasashen Afirka.
Sauran ƙasashe biya za su yi.
Ƙwarai.
To mu kuma ka gani ƙasashen Afirka da babu haɗin kai. Su can wasu ce ƙasashen Turai su taru bayan Faransa, su kama ma Faransa. Mu sai ka ga 'yan ƙasashen mu makwabta ma Sun waye, babu wanda za ka iya jingina gare shi.
sun ware mu. Babu.
In ka ce nan Nigeria sun gwabce sai ka faɗu. Kenan baka dogara da su. In ka ce Benin za ka dogara da ita, sai ka kai ƙasa.
Ƙwarai.
Haka ne muke ciki. Su wanda lokacin da suna nan suna gama ƙarhi da ƙarhi, sun san da Faransa cuta ne take yi musu. Me tun da cutar da take yi musu wajen baƙin fata ne, baƙin fata ba ɗan adam ba ne. Bai da mutunci.
Bai da daraja.
Bai da daraja, bai da komi. Dabba ma ta yi shi, wanda suke tattalin dabbar su. Ba su yi ma dabbar su walaƙaicin da suke yi ma baƙar fata. Ka tai ka diba ka gani.
Ƙwarai kuwa, haka.
Waɗanda da annan suna zagin mu daga can ƙasashen su. Su diba su gani walaƙaicin da aka yi mu waɗanda annan kusa gare su. Su ma tana zuwa gare su.
Insha Allah.
Lokaci ne dan in an ƙare unhwani da su, Jiwa matattan mage za a yi musu.
Sosai kuwa.
Ran nan za su gane kuransu, kuma ba su da ma idon kuka balle su yi kuka.
Insha Allah.
Shi an maharin kaga wannan abin mahari uku ne sun ka gamu, shi ya sa Faransa ta nace. Na farko, ba su ɗauke mu da mutunci ba, ba su ɗauke mu mutum ba, ɗan adam wanda ana ɗan kewaya mishi, a bashi daraja, a yi mai gaisuwa imani. Na biyu, arzikinmu in ya kubce su ba komi ba ne. Na uku, ƙasashen ga uku in sun tsira, in sun tsira wasu biyar su za su yi. Akwai wasu tsoro ne ke hana su shigowa tare da mu.
Amma sun san gaskiya ne.
Sun san gaskiya ne.
Kwarai.
Wake da fatan bauta ba saboda Allah ya rayu cikin bauta, kai ka rayu cikin bauta ka mutu, ɗiyanka su rayu cikin bauta su mutu.
Jikoki su zo.
Kuma zuciyarka duka ba ta ce ma komi, ba ta ce ma lokaci ya kai da ya kamata mu amso incin kanmu, tunda dibin bayi ne ake muna.
Inci ko bai samu.
Amma inci bai samuwa da kwana.
Bai samu.
Ya za ka kwanta ana taka shi?
Insha Allah.
Mun babu kwanta insha Allah.
Mai girma shugaban ƙasa, kasancewar shi inci bai samuwa haka nan banza ko da kwana, kuma ba yadda za a yi a samu mutane su tashi su zagine ba tare da an samu haɗin kai ba, don shi aka ƙirƙiro wannan ƙungiya ta AES inda kuka haɗa ƙarhi da ƙarhe tare. Akwai wata dubara gare mu a jimilce tsakankaninmu da waɗannan ƙasashe Mali da Burkina Faso, ko kuma a'a, mu Nijar ma mu karan kanmu muna da wata dubara wadda za mu kokowa mu cimma gaci ko mu cimma burinmu akan wannan tahiya?
Ya yi wannan tambaya yau gashi muna tattauna, inda ba mu da wani dubara ba da mun kai wanga lokaci.
Haka.
Cikin shekara ta biyu muke fa.
Kwarai kuwa.
Kuma shekarar ga ta biyu da muke ciki, kullum yaƙinmu ne suke yi. Kullum abin da zai samu cikin kunci ne suke dubara suna lisa su samu. Kenan da mun ka gane da haka nan, mun ka san in ba haɗa kanmu mun kai ba, ba mu kai wa zance. Sai mun ka tashi tun 16 ga watan September, kun san da mun kai Alliance des États du Sahel, ƙungiyar ƙasa uku na ƙasashen Sahel. Wannan mun ka ba ta ƙarhi 6 ga wata na Julai 2024 da mun kai Confédération États du Sahel, wadda ake ce ma Confédération AES. Wannan duka yana cikin biɗan mahita, tunda mun san da in mun ce guda guda ne, waɗannan mutanen
ba su bari mu.
Ba su bari mu. Uku ma da mun ka gama ƙarhi, ba mu da idon kwana. 'Yan ƙasanmu ba su da idon kwana, tunda kowa ya gane, da yawa sun gane. Sai dai abin da Allah ya yi.
Kwarai kuwa.
Amma yawan 'yan ƙasa sun gane, tunda kaga hitowar da suke yi, ba su yarda ba a yi musu milkin mallaka.
Kwarai kuwa.
Shi an maharin da mun kai wannan ƙungiya, mun ka hidda gimshiki uku wanda mun ka ce tare za mu yi komi. Shine gimshiki na tsaro, gimshiki na diplomasiya da gimshiki na ci gaba, development.
Na'am.
Waɗannan mun ka ce komi za mu yi game kai, tare za mu yi shi. Kenan ka gani mahita ce muke fiɗa. Mun ka ce bisa kai ga gimshiki na tsaro wannan, mu yi rundunar sojoji wadda mun ka yi zance wannan ɗazu, wadda ita ce za ta kama muna, tunda mun san ta'addanci wanga kamar wadda ni gayi ne, ba ra'ayin 'yan ƙasashenmu ba ne. Abu ne da an kawo an sa musu cikin kai. Mu mun san maharin da an ka sa musu cikin kai. Mun san ƙasashen da sun ka wuce bisa kai ga wannan hanya, ko da an ka sa bisa kai ga wannan hanya, ƙasashen nan yau babu su tsaye.
Haka.
Suna cikin Mawuyacin hali fiye da mu.
mawuyacin hali. Kwarai.
Mun san da wannan, kenan dole sai mun tsaya. Wadda mun ka yi shi cikin ƙungiyarmu ta AES, haka muke yin shi cikin ƙasarmu. Kana gani sojawanmu suna mutuwa, amma farar fulla suna mutuwa, amma ba mu zo ba mun ka ce mun zub da makami, Faransa mun gurhana, da Allah muna roƙon ki gafara. Wannan babu zancen tuba.
Na'am.
Insha Allah babu zancen Gwagwarmaya dole ne, babu wata hanya.
Za a ci gaba da gwagwarmaya. Na'am.
Sai ta gwagwarmaya, kuma sai mun samu mahita ta nasara insha Allah.
A daidai wannan gaba, ko akwai wani kira ko jan hankali da za ku ƙara wa al'umma saboda su ƙara zaginewa, waɗanda ma suke ganin ko suke saka-saka ga al'amarin da akwai waɗansu hankalinsu ya koma kan wani a yi siyasa ko a yi kaza, a yi kaza, alhali yaƙi yana na har yau bai ƙare ba?
To ai shi yasa Zance waɗanga duka da muke samu na leƙon sirri, in mun zo muke gaya ma 'yan ƙasa don su san abin da ke ga faruwa. Abin da muke gaya musu wannan ba zance ne ba na iska, zance ne na leƙon sirri da mun ka samu. Amma abu in kana son ka ɗauki mataki, sai kana da ƙwararren hujja. Shi amma harin da nike hitowa ina gaya musu ga abin da ke ga faruwa, ga zancen sirrin da mun ka samu. Ƙasa kowace ce in tana da hannu ciki, ina cewa ƙasa kaza tana da hannu ciki. Ni na san da abin da Allah ya yi, in ba Allah ba, babu mai iya ka ƙarshen shi.
Ƙwarai kuwa.
Ɗan adam ya yi kaɗan.
Haka ne.
In ka ga kwananka ya ƙare, abin da Allah ya rubuto ma ne.
Bakin shi kenan.
Kuma ka yi gwagwarmaya ba ka yi gwagwarmaya, in lokaci ya kai, ko da second guda ba za ka wuce ba.
Ƙwarai kuwa.
Ka yi soja ko ba ka yi soja ba, nawa sun ka mutu da ba soja ba ne?
Ƙwarai.
Kenan Mu san da Allah ke yi.
da iyaka. Insha Allah.
Abinda a gaskiya mu riƙe gaskiya. Kan mu yarda a yi muna walaƙaici, kan mu yarda a cuta muna, kan mu yarda mulkin mallaka ya komo gare mu. Shi ne ya sa muke hita muna gaya ma 'yan ƙasa don su san inda an ka kwana. Kuma zancen ga da muke musu, su bar biyan wannan masu rubutu na iska, na yanar gizo, waɗanda an san sarwa 'yan ƙasar Turai ne, sarwa kuma 'yan ƙasar mu ne da sun ka gudu sun ka koma Turai da makamancinsu.
na yanar gizo
Su ne ke ta wannan rubutu. Mu cikin matsalar da Nijar take ko cikin wani tashin hankali, mu tare da mu ne. Tare da mu ne.
Duk abin da a nan dai a
Tare da mu kamar 'yan ƙasa duka wadda sun ka jaye damce, sun ka yi gwagwarmaya, ya kamata ko gobe su kwana da kwanan in ta tashi ko me ake cewa. Kwarai ko. Oh, don ko shine wannan.
Sai dai a daidai wannan akwai wani kuka da 'yan ƙasa suke yi cewa da ko sun ga labari ko sun samu labarin 'yan ta'adda ko kuma sun gansu, in suka kira lambobin da an ka ce a kira, ba a saurin tura jami'an tsaro, ko kuma in sun ka kira wani magabaci ko wani maire ko préfet ya ce a kira gwamna, ko gwamna ya ce a kira wancan, sai ana ta musu yawo da hankali. Me za ku ce a game da irin wannan koken da suke?
To kasan shi wanda a cikin mawuyacin hali, in ya ce ka kawo mai taimako, ko minti 30 ne ka kai mai taimako wannan, ganin ya kai Ka ɓata lokaci.
an jima. Tsaya a dama ta daɗe.
Tunda to ka gani ko, tunda shi cikin wani matsiyacin ko mai hali ko Yana matse, ga iyan shi an kashe, ga matan shi an kashe, ko ga uwayen shi an kashe.
Yana matse.
Shi ya samu ya ɗan ɓoye, ya yi kiran ku, ku kawo muna agaji. Ko minti guda ne kun ka ɗoka.
Wallahi gani ya kai.
Sai a ga yayi yawa. To kuma mutane ba su lisahi. Soja mu duka na Nijar nawa ne? Saboda Allah, ba zan hito in gayi ba. Faɗin ƙasar mu Nijar, Faransa wagga mun yi biyunta. Benin mun yi 11 Benin faɗi. A gode ma Allah. Ba ƙaramin faɗi ne ke ga ƙasarmu ba. Ba ƙaramci na sojawa ba ne, zuciyar sojawanmu ita ke sawa kana gani wannan agaji ma da suke kaiwa ba su kwana. Sun san da wani lokaci in sun tayi cikinsu wasu ba su komowa, amma sai su tashi su tahi. Saboda Allah mai yin wannan, mai yin ma wannan, kana dibin bai kama agaji. Soje komi akwai ka'ida. Shina yiwa akwai lokacin da mutane yalla suna nawa kansu kai. Kun san matsalar su da suke ɗaukar lokacin kan su zo, ba ku sani Ku biɗi ku sani.
ba. A sani ba.
Shi yaƙi dubarar yaƙi ke da kwai. Ana iya a yi kiran ku a ce an kai ma gari kaza hari. In kun tashi haka nan kun sa kaya cikin mota kamar mai zuwa cin kasuwa, ba ku san ba da kwanton ɓauna an kai muku.
Ƙwarai kuwa.
Ko an turbuɗe muku nakiya.
Ƙwarai. Duk mai yiwuwa ta.
Me an kai? Kenan in an gaya ma soji, abu ne da sai sun tsaya sun yi lissahi, tunda su ma akwai masu yi musu leƙon sirri. Su bincika su san wannan zancen gaskiya ne ko wani guru ne an ka haƙa musu don su zo su haɗa ciki. Wannan duka yana cikin tahiyar.
Ƙwarai kuwa.
Mutane sai ya kamata su san Aikin soja wuya gare.
Sosai ma kuwa.
Soje bai bar wurin a yi tsammanin bai ga kama ma 'yan ƙasa ba, tunda shi ne ke ga mutuwa kullum. Jiya ba soja an ka yi ma jana'iza ba?
Ƙwarai.
Ai ba gidajensu ne suke ba ko? Hilin daga ne, can ne suke iyaka ta Benin, da Benin yau babu soja ko guda. Su da ke ce muna wajenmu ne 'yan ta'adda ke shigowa, yau arewacinsu babu soja ko guda. Duk sun bar wurin. Can ne waɗannan sojan sun ka tayi, can ne sun ka mutu.
Na'am.
To wannan wanda ya yi har kanshi ma ya salwanta kanshi, rayuwar shi, saboda kai ya yi ma kariya, saboda Allah in baka gode mishi ba, mi za ka gode ma? Ka bar, ya bar wurin kai mai ƙorafi.
Bai bari ba. Bai bari ba ko alama.
Komi ya kamata ana lisayi.
Insha Allah. Kasancewar mun kusa zuwa ƙarshen wannan tattaunawar, za mu ɗan taɓo kaman labarun da ke kai kawo a yanzu, musamman dangance da abin da ya shahi arzikin ƙarƙashin ƙasar mu Nijar na man fetur. Mun san da muna da arziki kuma muna da abokan hulɗa da muka haƙo na arziki tare da su. A kwanakin baya ko a bara mun samu matsala ma tsakaninmu da Benin bisa kan wannan arziki na mai. To yanzu kuma tare da China, mutane da yawa suna cewa akwai matsala, babu matsala. Me ke faruwa ne wai tsakankanin Nijar da China a yau dangance da zancen wannan mai?
To, ka san ita hulɗa tsakankaninmu da ƙasar China ba yau ba ne, ba jiya ba ne, tsohuwar hulɗa ce.
Na'am.
Ko da wani lokaci waɗanga mutanen ma da su sarwa cikinsu 'yan China ke goya ma baya, su an maharin korar China da nan. Kuna tune ko Taiwan ule kawo? Sun ka kori China, sun ka kawo Taiwan ko?
Sai
da Bare ya zo, Allah ya ji kanshi, ya maido China Tun da gare shi.
ko? Ya maido China. Kuma su suka ci moriyarta.
Sun ka, to ka gani ko? Ya kai inda man fetur ɗin da kake zance, Baba Tanja, Allah ya ji kanshi.
Amin ya rabbi.
Da yadda ya ga China su zo su gina, dariya an ka koma yi mishi. Ana yi mishi dariya, ana cewa ai babu man fetur, ruwa zalla ne, wa da wane ne. Ya ce to in ruwan ne ma dai a hiddo su, ai suna shayuwa.
Su ma shayuwa suka yi ba.
Ta an ka hiddo kuma sai an ka tardo mai ne ba ruwa ba ne. To ka gani ɗan adam shi sai a hankali. Muna cikin wannan tahiya. Waɗanga da ke kushen duka wannan arzikin, su ne sun ka sa sarwar rijejeniya. Sarwar rijejeniya kuma lokacinmu ne. Mun ka sa a diba muna a gani. Tunda an ka ce in maciji ya sare ka so guda, to in ka ga guntuwa yagiya,
sai ka zabura.
Sai ka zabura.
Ƙwarai kuwa.
Sai ka sa hankali. Mun ka ce abin da ya faru da mu tsakankaninmu da 'yan ƙasar Faransa da arzikinmu sun kai ta kwasa, Allah ɗaya san adadin shi. Mu kuma sun ka bar mu cikin talauci da tsananin da wahalar rayuwa. Sai ƙura da ta yi ta kashe mu.
Ƙwarai.
Mun ka ce kan mu reda a yi koma gidan jiya noman goji.
Wajen man fetur.
Wajen mai fetur kenan, mu sa ido mu gani mi ke ga faruwa. Mun ka sa ido, kuma da mun ka sa ido, abin da mun ka gani fi sabilillahi ba abu ne ba da ya kamata mu ruhe ido ya ci gaba da wakana. Mun ka kirawo su, mun ka ce ya kamata wanga abu da mun ka gani kurakurai a zamna. Mun san kun sa kuɗi, amma mun kuma arziki ne na ƙasanmu da 'yan ƙasanmu ya kamata su umfana da shi.
Na'am.
Mun ka ce ya kamata a zamna.
A yi yarjejeniya.
A yi yarjejeniya, a shirya, kowa ya samu umfani. 'Yan ƙasar Nijar su san man fetur da ke hito a ƙasarsu, albarkacinsu, rayuwarsu tana ga
Ta samu sauyi ba.
Sauƙi. Ba su yarda da wannan ba. Wannan lokaci minista na shari'a ko da minista na man fetur da minista ta
ma'adanai.
Yawon buɗe ido.
Da buɗe ido.
Tourism.
Tourism, na buɗe ido.
Ita su uku sun ka zo sun kai ma 'yan ƙasa bayani. Mai 'yan ƙasa da sun kai ma bayani ba zance duka ake bayyana ba.
Na'am.
Mu ma da mun ka lisa, mun ka sa ido, mun gani akwai kurakurai ƙwarai. Yanzu ina baka kurakurai biyu ko uku don ka in shiga cikin Oh.
dogon bayani ba.
Na farko, mun ka dibo albashin
Na'am.
Ɗan ƙasa duka dai wanda ba ɗan ƙasar Nijar ba ne.
'Yan ƙasashen waje da a cikin kamfanin.
'Yan ƙasashen waje ko ma na iyaka gare mu ne. In dai ba ɗan Nijar ba ne. Albashin shi ya lumka nan ɗan Nijar 10.
Inna
Ko hiya da haka ne. Mun ka diba wadda aka ce ma mataimakiya DG WAPCO. Tsakankannanta da wanda a gabanta DG. Ita DG mataimakiya ce.
Ita
Bambancin albashinsu miliyon 21.
La hawla wala
Miliyon 21 da dubu 700. 21 millions 700 mille.
Tsakanin ta da shi.
Eh, tsakankaninta da shi.
La hawla wala quwwata illa
Albashin Mun ka dibo ita da sauƙi. Akwai wani mataimakin DG da shi albashin shi da albashin wata da aka ce ma assistant.
Ita ma mai kamawa ce.
Mataimakiya ce ta DG din. To ba ma albashinta ba, harajin da ake hiddawa bisa kai ga albashinta ya yi albashin ɗan ƙasar Nijar.
Inna lillahi.
Harajin da ake hidda mata cikin albashi ya yi albashin DG adjoint na Nijar. Mun ka tardo wannan bututu mai tashi daga Kulele ya je
Abin nan Bene.
Seme.
Seme can Bene.
950 tsawon shi. Wannan garanti da ake cewa, ban san sunan garanti da Hausa ba. Garanti kamar in kai wani aiki, a ce in aikin ga nan da shekara 10 bai samu wani tangarɗa ba, yayi. Amma in ya samu tangarɗa, kai za ka biya. Kai da kai ai aiki, ai da kai ne za ka sa hannu da wanda ka yi ma aiki. 'Yan China su sun ka biɗo kamfani mai yin wannan bututun mai. Kenan tsakankanin su ne sun ka sa hannu. To da Nijar ita za ta biya garanti aikin da kamfani na China ya yi, a ce Nijar cikin man fetur ɗinta, cikin rabonta, cikin kasonta, shine za a hidda miliyar ɗaruruwa a biya garanti. Ga wanda ya yi aiki kwance.
Shi bai ba da ko.
Ya yi aiki an ba shi kuɗin shi. Wa ya kamata ya ba da garanti? Wanda ya yi aiki.
Wanda ya aiki.
To wani da doro, wani da kaya, tana yiwa.
Bai kamata.
Ina gaskiya.
Kai.
Kuma ba kaɗanin kuɗi ba, miliyarori 200 da wani abu da 75 ina ji. To ka gani, don irin waɗannan abu ne mun ka tardo, mun ka ce mun lumce ido, ba mu ga kyawun makabta ba, mu buɗe su. Waɗanda sun ka lumce ido wannan sun ka wuce, in sun ci amana ƙasa wannan tsakankanin su ne, Allah yana ganin su. Amma mu ba mu yarda a cuta mu ƙasa, kuma ba ta yiwuwa baka da matsayin da zaka izuwa ka ce zaka ba mu cin hanci don mu lumce ido. Ƙarya ne kake. Tunda mun san Allah mun kasa tsakankanin mu da 'yan ƙasa. Kenan ba ta yarda mu abin da zai cuta mu 'yan ƙasa ko ya cuta mu ƙasan mu, tunda Allah ya zai kama mu da shi.
Ƙwarai kuwa.
Wa Allah zai tambaya? Ba mu ba da shugabannin mu da muka ɗauki wannan. To ba mu yarda. To kaji maharin wannan abun da ke ta kucece kucece ya kai an ka kiraye su taro, ba su zo ba waɗanda.